Ta sa ka kai hawaye, ƙaddarar ka ce ka ɗauka, duk dare gari za ya waye, ka girma abin da kai ka shuka, ka tantance kalar kawaye, wasu za su kai ka dan su barka. Amana ta yi wuya yanzu, ka riƙe in an ka baka, komai naka zai canju in zuciyar ka ce ta baka. Ayar tambaya. Oh, ayar tambaya, ayar tambaya, ku nemi ayar tambaya. Ayar tambaya, ku kalli ayar tambaya. Ku nemi ayar tambaya. Ku kalli ayar tambaya. Kai gaskiya a zahirce, wata ran za a tantance. Komai idan ya lalace, halaka za ta sangarce. Ita mace tamkar kadara ce, ita mace tamkar fitila ce. Idanuwa kar dai su makance, kunnuwa ma kar su kurumce. Ku kalli ayar tambaya, aya, ayar tambaya. Ha batu ake kan aya, ba ta zamo banza ba. Ku nema ayar tambaya.
Ban san me yake damu. A ce kullum ku kullum a cikin ƙorafi kuke? Haba Halima. Ke fa babba ce. Bai kamata a ce tunaninki ya riƙa zuwa ɗaya da na irin wayannan ba.
Haba yaya. Haba dan Allah yaya. Saboda ina babba, dan ina babba sai in tsaya wannan ƙaramar mara kunya yarinyar ta rena ni? Haba dan Allah. Haba yaya. Me da me tafi mu? Me za ta nuna mana? Ƙarƙari dai ta ce mana ubanta sanata ne.
Yaya kenan. Dama Mummy ta faɗa. Ta ce in dai akan Zara ne, ba kowane yare kake ji ba.
Umma asali ta yi, ko za ta yi mana gorin musulunci ne? Saboda haka wallahi ka ja mata kunne. Ka ja mata kunne, in ba haka ba idan ta ce duk abin da ta ga dama za ta yi mana.
What? Okay. Wato ke ce idan wuyan ki ya isa yanka kenan ko? To ba zan ja kunnen ba. Na ce ba zan ja kunnen ba. Ku zo tun ko da ke gashi ai kun zo, sai ku ɗau matakin da za ku ɗauka.
Yaya, ka hana mu shigowa cikin gidan nan? Yaya, mu fa ƴan uwanka ne. Ƴan uwanka fa na jini fa. Saboda wata bare ta shigo cikin gidan nan sai ka hana mu zuwa cikin gidan nan?
Ni fa ya zan yi? Ina zan sa kaina? Na yi duk yanda zan yi in riƙa muku bayani domin ku fahimta, amma kun kasa ganewa.
Tashi mu tafi.
Au, tafiya za ku yi?
Yaya, fin mu ta yi? Fin mu asali ta yi? Ko za ta goranta mana musulunci ne?
Yanzu wuyan ki ya kauri, rashin kunya ma kike so ki fara mun kenan. To kan ku ƙara, kan ƙara ganin ku a gidan nan. Kan ƙara ganin ku a gidan, ku fice ku bar mun.
And so what? Ku cinye gidan da kai da su.
Ku fice ku bar mun gida. Ni za ku yi war zan zo har gidan zan same ku. Na rantsi da Allah zan ga kuma wanda ya ɗaure muku gindi.
Dan Allah dan Annabi ka kawo min kayan nan. Wallahi kayan wurina duk sun ƙare kuma ana buƙatan su sosai. Taban ma ya ƙare, kodin ɗin ma babu ko ɗaya. Dan Allah ni dai ka taimaka ka kawo saboda ana buƙatan shi sosai. Haba, ai ba na jin ka, na san za ka kawo.
Wani ya gyaru, wani ya lalace.
Da wani lokaci? Kai, dan Allah ka daina wannan zancen. Kuɗi fa baka da matsala fa. Eh. Eh mana. To shi kenan.
Allah mai girma da ɗaukaka, yau dai ƙarshen tuka-tuka tak ta faru ta ƙare, an yi ta an gama.
Dama harkan da kike kenan, idan an ce ba ko sisi da kin fita sai mu ganki kin dawo kina faffallewa har kina min yanga.
Wallahi tsautsayi ne fa.
Au to. Eh, lallai. Eh, tsautsayi ai haka yake. Yau kuma tsautsayin sai ta faɗa a kanki. Sai kuma na ji na gane yadda tsautsayin take.
Ni dai duk ba wannan ba, don Allah ki rufa min asiri.
Kamar yaya kike so a rufe asirin nan? Ina haba, ni da ke kuma kin san a guri na kika taso ai. Ba ki da matsala in dai wannan ne. Eh, ai maganan ɗaya ce, maganan 500, 1000, kin ga yanzu ta kauta tashi. Sai ki yi abin da ya kamata. Idan kika yi abin da ya kamata, kin ga an wuce gurin. Amma idan muddin baki abin da ya kamata ba, kowa ma ya ji. Wa ya ƙi a dama, mai fura ko mai nono? Ke za ta shafa sosai, ba ni ba. Sannan sharaɗi na ƙarshe, ina so in san me ake siya, me ake siyarwa, domin in san menene percentage ɗina. A kasa, a raba, a yanka, a ɗeba, kowa ya kwashi nashi. Shi ne zance kenan. Da fatan kin fahimta.
In dai din percentage ne, kar ki damu. Wasu ma a can banza muke ba su, ballantana ke ta gida.
Ai, ina son ki sani ba na son ƙananan kuɗi, ina son manyan dukiya. Saboda shi harkan nan harka ne na babban harka. Idan kika bani babban harka za ki ga harka, idan kuma kika bani ƙanana to za ki fake gani a ƙwaryan cin tuwon ki, gaskiyar magana. Ba zan ɓoye miki ba, don ba na wasa da harkan kuɗi. Da fatan kin gane.
Je ki kawai.
Wani ya gyaru, wani ya lalace.
Yanzu kina ji? Abin da nake so da ke. Dama magana ce nake so mu yi a taƙaice. Ina so da Allah duk tashin hankalin nan a daina shi. Mu dawo yadda muke ne. Hello? Okay, to a ƙaraso mana, shigo mana. Shigo, ina ciki. Eh, ina dining. Okay. Da Allah, kin ga sa ina yarinya nan, kirawo take ce ta zo ta haɗawa Anas abinci, gashi nan shigowa.
Kaga, kaga, ni ba na son wannan zancen da yake zuwa. Idan aurenta yake son yi, ya bari sai ta koma gidansu tukun.
Zance kuma? Gurin wa yake zuwa zance?
Oh, dama baka san zance nake kawo shi ba?
Wa alaikum salam.
Kai ka kwanda daɗi, ɗan uwanka ya kwana babu daɗi. Wani ya kwanda farin ciki, wani ya kwana da baƙin ciki. Wani ya samu, wani ya rasa, wani ya gyaru, wani ya lalace.
Assalamu alaikum. Aminu alaikum assalam.
Ayar tambaya, aya, ayar tambaya.
Sannu Ummi.
Yawwa sannu.
Ina wuni?
Lafiya lau. Lafiya. Ya akai?
Dama wurin Shukura na zo.
To me ya faru, ba ta nan?
Babu komai, kawai na zo ne akwai maganar da za mu yi da ita.
Wace magana za ku yi?
A'a, babu komai.
A in saƙo ne ki faɗa sai a gaya mata in ta dawo.
A'a, tunda ba ta nan kawai bari in je, in ta dawo sai a gaya mata.
Ke, zo mana. Menene sunan ki ma?
Mardiya.
A ina ma kuka fara haɗuwa da Shukura?
A gidan biki ne.
Kin san wace ce ni?
Na sani mana, mahaifiyar Shukura.
To daga yau ba ke ba Shukura. Na yanke alakan ku da ita.
Sai an jima.
Kar in sake ganin kafanki a cikin gidan nan, na gaya miki. Mutumiyar banza, duk inda kike sai kin nuna hannun rashin kirki. Babu da'a tattare da ke.
Ka kwanda daɗi, ɗan uwanka ya kwana
Na yi mamakin zuwan ka gidan tsakar ranar nan.
Wallahi gosulo ne ma ya tsaye da ni. Ai ya ci a ce na zo tun ɗazu.
Ashe har zance kake zuwa gidan nan ban sani ba.
Haba na ji. Yanzu dan zan zo zance gidanka sai na sanar da kai?
Dakata da Allah, a ba dakata da Allah.
Ya za a ina da gida, gida na kake zuwa, amma ba za ka san da ni cewar ka fara zuwa zance ba. Wannan wani irin abu ne? Haba.
Ikon Allah. Wai na kwance ya faɗi. Yanzu dan zan zo zance gidanka Nazir sai na sanar da kai cewa zan zo zance gidanka?
Na ce maka to wai ɗaya. Ka san wace ce ita?
Ko ma wace ce ina ruwanka, ina son ta.
To na yanke alaƙar babu ita daga yau. Kuma daga yau ma ni kar ka ƙara zuwa gidan nan. Magana ta Allah kenan. In haɗuwa kake so ni ma riƙa haɗuwa a waje kawai yayi. Ta ya za a barka kana bibiyar mata aure? Yarinyar nan tana da aure. Eh, a matsayina na mai hankali ta ma za in barka? Wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba. Kuma kaga tafiya ta.
Ko rayuwa ta saka kai hawaye, ƙaddarar ka je ka ɗauka. Duk dare gari za ya waye, ka girma abin da kai ka shuka. Ka tantance kalar kawaye, wasu za su kai ka dan su barka. Amana ta yi wuya yanzu, ka riƙe in aka baka.
Waya ba a kawo min abinci na ba tun ɗazu.
Abinci. Abinci kike jira. To ba a kawo abinci ba ki zo ki lallasa saboda ba a kawo miki abinci ba ya rena hankali. Kin mai da ni bai waki ce? Ko me kike nufi?
Haba Mariya, wannan wani irin magana ne kuma?
Awo. Dama ke wace irin magana kike tunanin za a yi miki?
Wata ran za a tantance.
Sai in zauna ina ta fama muku abinci kuna ci. Sai ka ce kin ga wata abin Kanki dai ake ji.
Kanki ake ji.
In kun kawo a ci, in ba ku kawo ba kowa ya zauna ya huta. Ni dai na san yadda zan yi ci abinci. Zan kewaya in je in nemi abin da zan yi in sa maka ciki na in kwanta in wanke hannuna in zauna in yi shiru. Tunda ba zaman kowa nake yi ba. Haka kawai yarinya ki tsaya kina gaya ma mutane magana. Kai? Yanzu ke dan baki da kunya ni kika kuɗin ne zaki bani shi ne kike jefa min kuɗi maimakon ki bani shi a hannuna? Dama inda baki kawo ba wallahi shi kenan. Inda kuma ki riga ki Allah wannan kuɗin ma ni ba zan ma siya wani abinci da shi ba, zuwa zan yi ni ma in ɓoye, ni ma in tanadan ma kaina duk ba zan iya wahalan banza ba. In ɗiba rabi in ci ko kuma in ɓoye ma gaba bari ma ki gani ɗora shi a nan. In ba zuwa kallon gadon lado ne ba dan ki jin gaya miki in ta faman wahala, ni ma zan tara in tattala in ma kaina wani abu.
Alaƙa za ta sangarce.
Umma, me yake faruwa?
Tambayar ka nake so zan yi. Menene alakan ka da Mardiya kawan Shukura?
Umma, wani abun ya faru ne?
Tambayar ka nake, ba magana wani abu ne ya faru ba, me alakan ku?
Amma Umma, me yake faruwa?
To, duk abin da yake faruwa dai na ji a wurin Shukura. Don haka ba kai ba Mardiya. Na yi bincike, yarinyar ba yarinyar arziki ba ce. Akwai wani kullallen al'amari da mu ba mu san shi ba a tattare da ita. Ba kai ba ita, na muku iyaka.
To amma Umma, idan Mardiya ta kasance ba ta da halaye masu kyau, ita Shukura ya za ta kasance kenan? Don ƙawarta ce tare na gansu. So bai kamata a ce ki yanke hukunci cikin sauri ba tare da an yi bincike akan ita Maradiya ba. Zargin da nake shine kamar Shukura ce ba ta son alakanmu da Mardiya.
Na isa in faɗa maka akan Mardiya ko ban isa ba?
Kin isa, Umma.
To ba kai ba Mardiya. Ka fita daga harkanta.
Shikenan Umma. Allah ya sa hakan shi ne mafi alkhairi.
Amin.
Wani ya lalace. Ayar tambaya. Ayar tambaya.
Dan wake sannu. Yanzu ke ɗan yin wannan ne? Kina kin tani na ɗauka ma kin tafi da nisa ne.
Wallahi kanti na je na ɗan siyo abin da zan ci.
Ya na ga guda ɗaɗɗaya kika siyo, ba za ki siyo har da ni ba?
Ina 1000 da na baki?
To dan kin bani 1000 shi kenan sai kuma ki min gori? Dubu ina tsiya ina naira 1000. Ke da haka kike? Ni fa uwarki sai dai ta gaya min haihuwarki ta yi. Saboda kashinki da fitsarinki ba wanda ban ci ba. Na riƙe ki har kika kai wannan lokacin dan kin ban 1000, 1000 banza, 1000 wofi, har zaki sa kina min wani ƙwaranti akan kin bani 1000. Me aka yi tsiya aka yi 1000? To ba ki jin ga miki wallahi wannan abin sai dai mu raba tare za mu ci. Duk baki sai ki ci shi ke kaɗai ba wallahi. Ihe.
To in gaya miki dai wannan ba za ki ci shi ba.
Wallahi ƙarya kike yi.
1000 da na baki in kin ga dama ki girka, in baki ga dama ba kar ki girka.
Wallahi ƙarya kike, kamar an ci an gama da ni. Ke kin isa ki cinye ke kaɗai? Ha ba, Sai ka ce wata 'yar iska, ina zan iya? Aiko wallahi sai dai mu ci tare.
Ko rayuwa ta sa ka kai hawaye, ƙaddarar ka ce ka ɗauka. Duk dare gari za ya waye, ka girma abin da kai ka shuka. Ka tantance kalar kawaye, wasu za su kai ka dan su barka. Amana ta yi wuya yanzu, ka riƙe in an ka baka. Komai na
Wato wuyanki yayi kauri, har wani kokowa kike da maza ko? Wallahi sai in dalla miki mari.
Mari? Ai ka haife ni. Kai ka halicce ni, dole ka ce za ka mare ni.
Ai kin sani na isa ne. Kuma ya ta cancanci cewa in mamake ki.
Wai kai dan Allah yanzu kana nufin sai ka dake ni?
Ƙwarai kuwa. Kin ga. Zo ki wuce mu je.
Mu je ina?
Kina ɓata min lokaci. Na ba san halinki, wato ta ciro mata yi kira. Kin sani ina nan na ajiye miki kashi kashi, sai ma kin gudu in dai watu ne. Ki zo mu sa ta kawai.
Komai idan ya lalace, halaka za ta sangarce. Ita mace tamkar kadara ce, ita mace tamkar fitila ce. Idanuwa karde su makance, kunnuwa makar su kurumce. Ku kalli ayar tambaya, aya, ayar tambaya. Ha batu ake kan aya, ba ta zamo banza ba. Da na sani ka shirya in baka yau daidai ba. Na zo na da na kan hanya ba sa zama ɗaya ba. Kai jiran sa kai yaƙin ka bai
Wai gaskiya in tambaye ka mana. Wani munafikin ne ya zo ya same ka ya faɗa maka cewa na yi faɗa da namiji?
Wannan ba abin da ya shafe ki ba.
Akwai ruwa na mana. Saboda ni dai na a iya sani na san Faruk bai san ka ba, ballantana in ce shi ne ya zo ya kawo maka gulma.
To ban gane, ina tunanin cewa kenan kin fara soyayya kenan.
To sai me?
Lallai zaki da ku. Ko kuma billahi lazi ki dawwama a cikin gidan maza. Wallahi babu fitowa.
To kana tunanin idan na isa in ƙaurace wa ƙaddara ta, har akwai sakacin da zan yi ƙaddara ta haɗa ni da kai?
Ba komai. Amma ina mai tabbatar miki da cewa ki daure ki dakatar da wannan lamarin naki da ke son ki.
Wannan kuma kai ta shafa. Ni dai na riga da na gaya maka matsalata.
Au, ka san fa ita wannan in dai ba wato ba labari dole eh ya sa ta bari.
Wasu za su kai ka dan su barka. Amana ta yi wuya yanzu, ka riƙe in an ka baka. Komai naka zai canzo in zuciyar